Wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, wani aiki ne idan mutum ya yi shi Allah zai girmama masa ladansa har ya iya ba shi aljanna? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa wani abu, abun za ka yi mamaki, ba abu ne mai girma ba ɗan uwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mutum yana da abin da zai ciyar ga wanda ba shi da shi ya ba shi. Lalle wannan aiki ne mai girma da mutum zai iya tsintar kansa a cikin aljanna. Sai Annabi ya ƙara masa da abu na biyu, wanda wancan da kuɗi ake iya yin sa, ciyarwa ba da kuɗi. To in kuma mutum ba shi da kuɗi, sai Annabi ya ƙara masa, sai ya ce mutum kuma in ba shi da wannan zai iya yi wa mutane sallama. Duk inda ka zo ka wuce ka ga yara ka ce musu assalamu alaikum, ka ga manya ka ce musu assalamu alaikum. Malamai suka yi saɓani, to mata ma za a iya ce musu assalamu alaikum? Malamai suka ce Imamul Bukhari a cikin littafin sai ce shi yana ganin babu laifi. Imamu Malik a cikin littafinsa na Muwatta ya ce shi yana ganin babu laifi in matan dattijai ne ka ce musu assalamu alaikum, amma in an mata ne matasa fitina za ta iya shiga, haka ka ƙyale su ka wuce. Hadisi ya nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya zo ya wuce yara ƙanana suna zaune suna wasa, yana ce musu assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. In ma ba su ji ba Annabi ya maimaita sau uku. Shi sa Imamul Bukhari ya yi babi ya ce babu maimaita magana sau uku, domin wanda ake wa maganar in bai fahimta ba ya fahimta. Annabi yana yin magana har sau uku ya maimaita sallama ga yara. Dan uwa, babu laifi abin da Allah ya hore ma kakkare na ba wani ya ci, musamman a irin wannan lokaci da ake babu, a irin wannan lokaci da ake ƙuncin rayuwa, irin wannan lokaci da mutane da yawa ba sa cin abinci. Abinda Allah ya hore ma kakkare na, ya bai ba wasu da yawa ba, bayar da abin da ya baka komai ƙanƙantarsa, ka nemi wannan abin a gurin Allah, ka nemi ladan aljanna a gurin Allah da wannan abin. In kuma baka da shi, kai ma ta kanka kake yi. Dan uwa, yi ƙoƙari ka dinga yaɗa sallama a cikin mutane. Sallama alkhairinta yana da yawa. Duk waɗanda suke yin sallama a tsakaninsu, alkhairi zai mamaye wannan al'umma. Mutane za su tsinci kansu a cikin alkhairai masu ɗumbin yawa, wanda kuma za su tashi a cikin ranar gobe alkiyama tun daga duniya. Sakamakon yin sallama za ka ga babu ƙulli, babu gaba, babu hasada a tsakaninsu. Ballantana a gobe alkiyama, Allah ma cewa ya 'yan aljanna cewa suke salamun salamun salam. Allah ya sada mu da aminci 'yan uwa. Assalamu alaikum.
Muhammadur Rasulullah. La ilaha